الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن خير الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 63 a karatun Ashifa da muke gabatarwa, littafin Alqadi Iyad bin Musa rahimahullahu ta'ala. Za mu ci gaba a ƙaramin babi na 10, shine Alfaslul Ashir, yana ƙarƙashin babi na biyu, a tsakanin shafi na 81 zuwa shafi na 94 insha Allah. Wannan babi yana ɗauke da bayani game da tarbiyyar manzannin Allah. Alqadi Iyad ya ware wannan babi saboda ya nuna maka cewar akwai bambanci a tsakanin tarbiyyar da muke da ita da kuma tarbiyyar manzannin Allah subhanahu wa ta'ala. Akwai bambanci. Shi yasa ya ce alfaslul ashir, ƙaramin babi na 10, al-akhlaqul hamida, magana ne game da halaye na yabo, magana game da halaye na yabo dangane da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Ya ce wa amma al-khisalul muktasaba, to amma ya ce game da ɗabi'u waɗanda ake iya koyansu, domin akwai ɗabi'ar da ba a koyanta, akwai ɗabi'ar da ana koya. Shi yasa ya ce al-muktasaba, ɗabi'ar da ɗan adam yana iya koyanta, min al-akhlaqil hamida, min da ya shafi halaye na yabo. Idan ana magana game da ɗabi'u na ƙwarai, shi yasa ya ce wal adabi sharifa, da ladubba masu daraja, allati ittafaqa jami'ul uqala, wanda dukka masu hankali sun yi ittifaki. Ba maganar musulmai ba, ya ce masu hankali, duk wani ɗan adam idan dai yana da hankali ya yarda ala tafdili sahibiha. Idan mutum yana da irin wannan ɗabi'ar, to yana da falala, yana da daraja, yana da martaba. Wa ta'zimul muttasifi bil khuluqil wahid minha, ana girmama mutumin da ya siffantu da hali ɗaya kawai daga cikin waɗannan kyawawan halaye. Fadlan amma fawqahu, ba ma ga wanda ya fi ɗayan ba. Wato ko da hali guda ne kake da shi, idan mai kyau ne, to duniya za ta yabe ka a kai.
Bare kuma a ce wanda yake da halayen ba ɗaya ba, ba biyu ba. Shi yasa ya ce fadlan amma fawqahu, baya ga wanda yake da halayen sama da ɗaya. Wato yana mana ishara ne da manzon Allah. Wa asna shar'u ala jami'iha, kuma sannan shari'a ta yaba ma duka waɗannan halaye, duka waɗannan ɗabi'u na ƙwarai. Idan ɗabi'a ta ƙwarai ce, za ka samu Alƙur'ani yana ƙarfafa ta, za ka samu shari'a tana ƙarfafa wannan ɗabi'a ɗin. Wa amara biha, za ka ga shari'a tana umarni a yi riko da wannan ɗabi'a ɗin. Wa wa'ada sa'adata da'ima, kuma za ka ga shari'a tana alkawari don mutumin da allil mutakallaqi biha, mutumin da ya ɗabi'antu da wannan halin, to shari'a tana masa alkawarin zai samu jin daɗi na har abada, zai samu dawwamammen jin daɗi. Kamar misali mutumin da ya zamanto mai haƙuri, kaga shari'a tana kwaɗaitar mana ladan da zai samu ba kaɗan ba, da rayuwarsa ta duniya za ta yi kyau, ta lahirar ma za ta yi kyau. Shine misali da yake kawowa. Ya ce wa wasafa ba'daha bi annahu min ajza'in nubuwa. Wasu daga cikin halayen zaka tarar da shari'a tana siffanta su akan cewar wani yankin annabci ne, wani yankin annabci ne. Don haka idan mutum mai haƙuri ne, sai a ce wannan yana da halin annabawa. Amma in ka lura za ka ga wasu idan aka ce ya haƙuri, sai ya ce sai annabi. To kai ba za ka yi ba? To don haka asali kaga ana cewa abin da ya sa Bahaushe ke cewa haƙuri sai annabi, ai saboda ana danganta haƙuri ne ga annabci gaba ɗayansa, amma ba wai shi kaɗai ba ne, ai ana son mu yi koyi da annabawa ɗin. Sai ce wahiyar musammatu bi husnul khuluqi. To duk wata ɗabi'a da kaga duniya tana yaba wa mutum a kai, wannan ɗabi'ar ita ce ake kira, shi ce al-musammatu bi husnil khuluqi, kyawun hali. Kyawun hali shine halin da duniya take yaba mutum a kai, ba wai ƙasa guda ba, ba jama'a kaɗai ba. Za ka samu kowace al'ada, kowace al'umma tana yabon mutumin da ke riko da wannan ɗabi'ar ɗin. To sai ya ce wa huwal i'tidalu, kuma duk da haka ya zamanto an daidaitu a fi kuwan nafsi, ta wajen abin da ya shafi ƙarfi na rai da Allah ya baka, wa asafiha, da abin da ya shafi sifofi na rai ɗin. Wa tawassutu fiha, abin da ake nufi da daidaituwa shine mutum ya zamanto yana tsaka-tsaki, dunal maili ila munharifi atrafiha, ba tare da mutum ya karkata ma ɗaya daga cikin gefe biyu ba. Misali, idan aka ce haƙuri hali ne mai kyau, to rashin haƙuri kaga hali ne mara kyau. Sannan kuma haƙurin kar ya tsananta, nan ma sai zai zama to abin kushewa ba abin yabo ba. Don haka Allah yake cewa wasbir wa ma sabruka illa billah. Ai ba haƙurin kaɗai ne ake so ka yi ba, haƙurin yana da iyaka. Iyakarsa shine ka yi domin Allah. Idan haƙurin ka ya zama ba domin Allah ba ne, ya zama aikin banza. To haka kuma idan mutum bai da haƙurin, nan ma kaga aibu ne. Ka wuce iyaka aibu ne, ka gaza kaiwa iyakan shi ma aibu ne. Shi yasa yake cewa dunal maili, ba tare da ka karkata ila munharifi a tarafiha, ga ɗaya daga cikin sassa biyu, wato wanda ya zamanto na saba ma ka'ida na shari'a ba. Fa jami'uha, ya ce to duka halayen ƙwarai, qad kanat khuluqu nabiyyina, sun kasance ɗabi'un Annabinmu Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, alal intihai, wanda ya kai makura, fi kamaliha, ta wajen kamala ɗin na halayen ƙwarai, ya kai makura ta wajen kamala. Saboda haka babu ɗan adam da ya fi manzon Allah kyan hali, babu shi. Kamar yadda ya fara magana ya ce idan kana da hali ɗaya tak na manzon Allah, to duniya za ta yabe ka. Idan kana da hali mai kyau guda ɗaya, duniya za ta yabe ka, bare kuma wanda ya haɗa halayen gaba ɗayansu. Babu wani hali na ƙwarai guda wanda za ka ce manzon Allah bayi da shi, in dai halin ƙwarai ne. Allah ka samu iya koyi da shi. Ya ce wal i'tidal, sannan kuma kyawun halin annabi ɗin madaidaici ne, ila gayatiha, wanda ya kai makura ta wajen daidaita ɗin.
Ta wajen daidaita. Saboda haka idan aka ce manzon Allah yana da haƙuri, haƙurinsa ba haƙuri ne irin na wauta ba. Kaga haƙuri ne wanda yana da iyaka, kuma duk wanda ya dubi haƙurin manzon Allah zai yaba ma irinsa, zai yi fatan samun irin shi. To shine ya ce saboda kyan halin manzon Allah, hatta asnallahu bidhalika alai, sai da Allah da kansa ya yaba ma annabi. Allah da kansa, mahalicin kowa da komai, sai da ya yaba wa manzon Allah, kamar ma ba shi ya halicce shi ba, kamar ma ba shi ya ba shi halin ba. Yake cewa wa innaka la'ala khuluqin azim, lalle kai Muhammad kana kan wasu halaye masu girma. Kaga tamfar kamar ba shi ya ba shi halayen ba, saboda kyan halin manzon Allah. Qalat Aisha radiyallahu anha, Aisha Allah ya kara mata yarda, ta ce kana khuluquhul Qur'an, halayen manzon Allah gaba ɗaya shine alqur'ani. Halayen manzon Allah gaba ɗaya shine alqur'ani, wanda mun yi magana a kai game da wannan hadisi na Aisha. Hadisin yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisin 4811, yana Sahihu Muslim, babu jami'i salatul laili wa man nama anhu aw marida, hadisi na 746. Mun yi magana game da wannan hadisin a karatun da muka yi na wannan littafin, darasi na 28. Mun kawo riwayoyi da aka samu na Aisha, Allah ya kara mata yarda. Tana cewa yarda bi ridahu, annabi yana yarda da yardan Allah, wa yaskhatu bi sakhatihi, manzon Allah yana fusata da fushin Allah. Idan dai kana so ka ga fushin annabi, to ka taba hukuncin Allah. Duk wanda ya taba hukuncin Allah zai ga fushin manzon Allah. In kana so ka samu yardan Allah, to yardan annabi, to ka bi yardan Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai ce wa qala, kuma shi kansa annabi ya ce, wanda wannan shi yake nuna maka sirri, sirrin da ya sa annabi fi kowa kyan hali. Me sirrin? Manzon Allah ya ce bu'istu li utammima makarimal akhlaqi, an aiko ni ne kawai saboda in cika kyawawan halaye, halaye na ƙwarai. Wato kamar me dalilin da ya sa Allah ya aiko annabi Muhammad? Me dalili? Amsar kawai ita ce annabi ya zo ya gyara halayen mutane, shikenan. Ya gyara halayen mutane shine dalilin aiko manzon Allah. Wanda shi yake nuna cewar duk mutumin da bai da kyan hali, to addininsa na ƙasashe ne. Domin idan addininka yana da kamala, to zai gyara halinka. Me yasa Allah ya aiko annabi Muhammad? Saboda gyara halaye. Li'utammima makarimal akhlaqi. Asali hadisin Anas bin Malik ne, yana littafin Muwatta, hadisi na 2633, wanda Imam Malik yake cewa annahu balagahu anna Rasulullahi qala, manzon Allah ya ce inna ma bu'istu li utammima husnal akhlaqi, maimakon makarima, husnal akhlaqi. Allah ya aiko ni ne, inna ma bu'istu. Kaga wannan ya fito da ma'anar maganan a fili. Inna ma bu'istu, ni fa abin da yasa Allah ya aiko ni kawai li utammima husnal akhlaqi, saboda in cika kyawun Halima duniya, shine kadai. Kaga sai ya nuna duk mutumin da halinsa bai yi kyau ba, to wallahi bai yi koyi da manzon Allah ba. Wannan shine abin da manzon Allah yake karantar da mu. Allah ka samu iya koyi da shi. Ibn Abdul Barri a Kitabul Istizkar, sharhin Muwatta, hadisi na 1016, ya ce hadha hadisun musnadun sahihun anin nabi. Wannan hadisin ya tabbata ingantacce daga annabi Muhammad. Babu shakka manzon Allah ya faɗi wannan. Haka nan a littafinsa Kitabut Tamhid, a mujallar na tara abin nan, yana Kitabul Istizkar, yana kuma Kitabut Tamhid, hadisi na 4709, ya ce wa hadal hadith yattasilu min turuqin sihahin an Abi Hurairah wa ghairihi an nabi. Kaga bayan Anas akwai hadisin Abu Hurairah, akwai ma wasu sahabbai waɗanda sun ruwaito wannan hadisi daga manzon Allah. Kamar misali A riwaya ta al-Imam Ahmad a littafin al-Musnad, manzon Allah ya ce inna ma bu'istu li utammima salihal akhlaqi, salihal akhlaqi. Hadisin Anas fa, inna ma bu'istu li utammima husnal akhlaqi. A riwaya ta Abu Huraira wanda ya kawo ya ce bu'istu li utammima makarimal akhlaqi, makarim da husna da saliha. Kaga duk shi yake nuna maka annabi ya zo ne don ya gyara duniya, ya gyara halayen mutane. Allah ka samu na cikin waɗanda muka dace da wannan. Kuma mun karanta riwayoyin wannan hadisin a littafin Al'adabul Mufrad, darasin 273. Akwai lafazin da ya zo inna ma bu'istu li utammima makarimal akhlaqi, li utammima salihal akhlaqi, li utammima husnal akhlaqi. Za ka gani a Musannaf Ibn Abi Shayba, al-Mustadrak al-Imam al-Hakim, Musnad al-Imam al-Bazzar, Musnad al-Imam Ahmad. La shakka hadisin ya inganta daga manzon Allah, yana Silsilatu Sahiha, hadisi na 45. Shi yasa malamin ya fara da wannan hadisi a farkon littafin Silsilatu Sahiha, ya nuna maka muhimmancin saƙon manzon Allah ga duniya, muhimmancin manzancin Annabi Muhammad shine gyara halayen mutane. Duk mutumin da halinsa bai gyaru ba, wallahi bai ci ribar manzancin manzon Allah ba. Hadisin yana Sahihu Targhib, hadisin 2560. To wannan Alqadi ya kawo shi don ya nuna maka muhimmancin kyan hali. Kaga ko idan aka ce an turo annabi don ya gyara halin duniya, anya zai yi a duniyar a samu wanda ya fi manzon Allah kyan hali? Tunda an turo shi ne don ya gyara halin duniya, to kana ganin za a samu wanda ya fi shi kyan hali? Ai kaga babu. Mu ci gaba. Ya ce ƙala Anasun, Anas bin Malik ya ce kana Rasulullahi ahsanan nasi khuluqan. Manzon Allah ya kasance ya fi dukkan mutane kyan hali. To kaga amsa ta fito. Anas dai da ya zauna a gidan manzon Allah shekara 10, yana tare da annabi babu dare ba rana shekara 10. Kuma bayan rasuwar manzon Allah, Anas yana daga cikin sahabbai da suka yi tsawon rai, saboda an ce sai da ya gota shekara 100 kafin Allah ya karɓi ransa. Kaga kenan ya ga halin mutane, ya zauna da manzon Allah shekara 10, ya zauna kuma sai da sahabbai suka ƙare karkab. Don haka ya ga halayen sahabbai, ya ga halayen mutane da suka zo bayan sahabbai, sai ya ce wallahi duniya ba kamar manzon Allah. Allah ka sa mu iya koyi da shi. To wannan hadisin na Anas, ko da yake shi Alqadi Iyad bai kawo takharijinsa ba, yana Sahihul Bukhari, babul kunyati lisabi wa qabla an yulada lirrajuli, hadisi na 5850. Yana Sahihu Muslim, Kitabul Fada'il, babu kana Rasulullahi ahsanan nasi khuluqan, hadisi na 2310, hadisi na muttafaqun alai. Yana Sahihu Tarmizi, hadisi na 2014. Kuma ba Anas bin Malik kadai ba, Aisha matar manzon Allah ta faɗi wannan, matarsa ta ba da shaida, matar manzon Allah ta ba da shaida, ta ce duniya duka ba mai kyan halin manzon Allah. Hakanan Albara'u bin Azib, hadisin Aisha yana Al-Musnadul Imami Ahmad. Albara'u bin Azib shi ma ya faɗa, ya ce duniya kab babu mai hali irin na manzon Allah. Yana Sahihul Bukhari, babu sifatin Nabi. Akwai babin da Imam Bukhari ya ware saboda bayanin siffar manzon Allah, shine hadisin 3549. Kuma hadisin Albara'u bin Azib yana Sahihu Muslim, yana babu sifatin Nabi wa annahu kana ahsanan nasi wajhan, hadisi na 2337. Kaga kenan hadisin Albara'u bin Azib muttafaqun alai, hadisin Anas bin Malik shi ma muttafaqun alai. Duk suna tabbatar da babu wani dan adam da yake da kyan hali kamar manzon Allah. Mu ci gaba. Ya ce wa an Aliyin, an karɓo daga Sayyiduna Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu misluhu, ya ce kamar haka. Kaga kamar wannan hadisin na Anas, Sayyiduna Ali shi ma ya faɗa. Kaga Sayyiduna Ali kuma ɗan uwa ne na jini ga manzon Allah. Wa kana fi ma dhakarahu al-muhaqqiqun, abin da Malamai masu tantance gaskiyan labari su ake nufi da almuhaqqiqun, masu tantance gaskiyan al'amari, abin da suka faɗa game da Annabi Muhammad, majbulan alaiha. Wato sai ake tambaya, shi wannan kyan halin na manzon Allah a ina ya koya? Kaga dai ya tashi maraya, mahaifinsa ya rasu tun kafin a haifin manzon Allah, mahaifiyar ta rasu bayan haihuwar manzon Allah. Ya zama to annabi ya rasa uba da uwa da kaka, ya koma hannun baffansa Abu Talib, sai da ya zauna tare da shi shekara 56. To a nan a ina ya koyi wannan kyan hali? Wurin Abu Talib. To shine malamai da ke tantance gaskiyan al'amari suka ce majbulan alaiha, Allah ya halicce shi ne a kai. Fi asli khilqatihi, yana asalin halittar da Allah ya mishi, wa awwal fitratihi, tun a farkon kiran halittansa Allah ya saka mar kyan hali. Saboda haka ba maganar wani mutum ne ya koya wa manzon Allah ba. Sai yasa ya ce lam tahsul lahu biktisabin, waɗannan kyawun halaye ba su samu gare shi ta nema ba, shine al-iktisab, ba neman su yayi ya koya. Shi yasa ya ce ta nema wala riyaba, ko kuma ta koyo, shine ar-riyaba, abin da ake nufi da tashilul umur. Ya ce lam tahsul lahu biktisabin, bai samu gare shi ta nema ba, wala riyaba, bai samu gare shi ta koyo ba, shine ar-riyaba, ka ringa horon kanka har sai ka iya abu. Yace illa bijudil ilahi, wannan kyautatawa ce ta Allah subhanahu wa ta'ala, wa khususiyatin rabbaniyya, kuma wata khususiyya ce, kyauta ce da Allah ya keɓanta ga manzonsa. Ya ce rabbaniya, wato kyauta ce wanda Allah ke renon halittansa da ita, shi yasa aka ce rabbaniya. Allah yana renon halittunsa da irin kyaututtuka wanda shi ya so ya ba mu bawa. Wa haka za ya ce to kuma kar ka ɗauka Annabi Muhammad shi kaɗai ne, salawatullahi wa salamuhu alaihi. Kar ka ɗauka manzon Allah shi kaɗai ne. Sai ya ce a'a, ba manzon Allah shi kaɗai ba ne. Wa haka za li sa'iril anbiya, haka ma sauran annabawa gaba ɗayansu, haka ma sauran annabawa. Don haka kaga kai koyon kyan hali kai ko an koya maka, amma shi manzon Allah ba haka ba ne, kuma ba shi kaɗai ba, sauran annabawa ma duka Allah ya halicce su, ya ɗora su akan kyan hali. Sai Alƙadi Iyadu ya ce wa man tala'a siyarahum, wanda ya leƙa ga tarihin manzanni, wanda ya leƙa ya tsinkayi tarihinsu, man tala'a siyarahum mundu sibahum, tun lokacin da suke yara, ila mab'athihim, zuwa lokacin da Allah ya aike su da manzanci, haƙƙaƙa zalika, zai tabbatar da wannan. Saboda haka in kana son ka gane, ka bi tarihin annabawa ɗaya bayan ɗaya, tun daga yarantakan annabi zuwa lokacin da Allah ya bashi manzanci, za ka ga cewar ba koyon kyan hali ya yi ba, Allah ne ya mar kyautansa, Allah shi ya halicce shi a kai. Fama urifa min hali Isa kama urifa, kamar yadda aka sani game da halin Annabi Isa alaihi salam, wa Musa da Annabi Musa, wa Yahya annabi Yahya, wa Sulaiman wa gairihim, da Annabi Sulaiman da sauran manzannin Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai ce bal gurizat fihim hadhihi al-akhlaq fil jibilla. Sai ce kai ba ma haka ba, an dasa wannan dasawa, shi ake nufi da gurizat, wato ruzza shay'u fi shay'i, shine ake nufi da gurriza. An dasa wannan halin ne fihim a cikin manzanni, shi yasa ya ce hadhihi al-akhlaqu fil jibilla, tun daga ɗabi'a ta asalin halitta, tun daga asalin halitta Allah Maɗaukaki ya gina ya ƙera wato halittar annabawa akan kyan hali. Wa udi'ul ilma, aka aje musu ilimi wanda kaga kai sai ka koya, amma annabawa ba su koyan komi. Annabawa ba su koyon komi. Yanzu misali inda za ka ɗauki Alƙur'ani, manzon Allah da ya kawo Alƙur'ani bai taɓa rubutu ko karatu ba, Da ka ya gama bayanin Alkur'ani nan ya tafi, amma Alkur'ani nan ilimin da ya samar da shi, banda Allah babu wanda ya san yawan shi. Ilimin da Alkur'ani ya fitar, wanda ya kama daga nahawu, abin da ya shafi ilimin hatta larabcin, ilimin larabci dalilin Alkur'ani aka fi da shi. Kaga kenan annabi ilimin da yake da shi duniya ba ta gama sanin shi ba. Salawatullahi wa salamu alai. Ya ce wal hikmata fil fitra, haka nan hikima Allah maɗaukaki ya riga ya sa musu a cikin halittarsu. Idan aka ce al fitra ana nufin al khilqa. Qala Allah ta'ala, Allah maɗaukaki yake faɗa a suratu Maryam aya ta 12, wa atainahu al-hukma sabiyya, mun ba shi hukunci yana yaro. Wannan ana magana ne game da Annabi Yahaya alaihi salam. Yace qala al-mufassirun, malaman tafsiri suke cewa a'tallahu Yahya, Allah ya ba ma Annabi Yahaya al-ilma, ya ba shi ilimi bi kitabillahi, game da littafin Allah maɗaukaki, fi hali sabahu, yana yaro, bai je gaban wani malami ya koya ba, bai je gaban kowa ya koya ba, sai ga ilimin kawai sai dai buɗe karanta. To ai mai ilimin shi ya bashi, mai ilimin shi ne Allah. In ka dubi Fathul Bari a mujallar na 6 shafin 540, Ibn Hajar ya ce Allah ya ce wa atainahul hukma. Me alhukumu? Almuradu bil hukmi alfahmu fi dini. Abinda Allah yake nufi, wato mun ba mu Annabi Yahaya fahimtar addini tun yana ƙarami. Shine sai ce qala Ma'mar bin Rashidin, akwai malamin da ake kiransa Ma'mar bin Rashid, yana daga cikin atba'u tabi'in, nazilul Yaman, mutumin Basra, asali mutumin Basra ne, kuma ya ma halarci jana'izan Alhassan Basri. To kaga Alhassan Basri kuma babban tabi'i ne, saboda haka yasa Ma'mar bin Rashid yana daga cikin tabi'ai, ko da dai ba a sa shi cikin manya ba. To idan aka ce tabi'i ya faɗi magana, maganar muhimmiya ce. Shine sai ya ce Ma'amar bin Rashid ya ce kana Yahaya, Annabi Yahaya ya kasance ibna sanataini au thalathin, yana shekara 2 da haihuwa ko shekara 3. Ton ana nan faƙala lahu subyan, sai yara suke ce masa lima la tal'abu, kai don me ba za ka zo mu yi wasa ba? Sun ɗauka kamar kowane irin yaro ne. Da me yasa ba za ka zo mu yi wasa ba? Muna wasa, kai kullum baka zuwa, kana shiga cikin mutane. Faƙala sai ya ce alilla'ibi khuliqtu, don wasa ne Allah ya halicce ni? To kaga wannan tambayar ba ta yara ba ce. To ba shakka wannan ma ya samu hadisi, don kamar yadda shi Ma'amar bin Rashid ya ba da labarin, bai dangana magana ga manzon Allah ba, amma asali hadisin Mu'azu bin Jabal ne. Ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya ba da labari, manzon Allah ya ce rahimallahu akhi Yahya. Annabi ya ce Allah ka yi rahama ga ɗan uwana Annabi Yahaya. To sai manzon Allah ya ce hina da ahu subiyanu ila la'ibi, lokacin da yara suka kira shi ka zo mu yi wasa, wa huwa sagirun, annabi ya ce kuma yana ɗan ƙarami. Faƙala sai ya ce alilla'ibi khuliqtu, shin don wasa ne Allah ya halicce ni? Hadisin bai inganta daga manzon Allah ba. Tana yiwa shi yasa Alqadi Iyad bai ma dangana shi ga annabi ba, sai ya dangana maganar ga Ma'amar bin Rashidin, wanda ba ma sahabi ba ne. Hadisin yana da'iful jami', hadisi na 398. To shine Alqadi Iyad ya ci gaba da bayanin wato baiwar da Allah ya yi ma Annabi Yahaya. Saddaka Yahaya bi Isa, Annabi Yahaya ya gaskanta annabcin Annabi Isa. Yaushe ne ya gaskanta Annabi Isa? Wa huwa Ibnu salasi sinin, yana ɗan shekara 3, yana shekara 3 ya ba da shaida game da cewar Annabi Isa, fa shahida lahu annahu kalimatullah, ya ba da shaida cewa Annabi Isa kalmar Allah ne, wa ruhuhu, kuma ruhi ne daga wurin Allah. To sai ya ce wannan Wato asali hadisin yana Sahihu Muslim, hadisin yana Sahihu Muslim, don inda Allah maɗaukaki yake magana game da wannan ayar, wanda asali daga baya yake cewa wakila ko na ban faɗi wannan ba. Wakila fi qaulihi ta'ala musaddiqan bi kalimatin min Allah, game da wannan ayar da Allah maɗaukaki yake faɗa, Suratu Ali Imran, cewa shi Annabi Yahaya mai gaskantawa ne game da wata kalma da ta zo daga Allah. To kaga kenan shine ya ce saddaka Yahaya bi Isa, Annabi Yahaya ya gaskanta annabcin Annabi Isa alaihi salam, manzancinsa. Wa huwa Ibnu salasi sinin, yana ɗan shekara 3. Fa shahida lahu annahu kalimatullahi wa ruhuhu, ya ba da shaidar cewa Annabi Isa kalmar Allah ne, kuma Annabi Isa ruhin Allah ne. Kamar yadda na ce, hadisi ya zo a Sahihu Muslim, yana babul Isra'i bi Rasulillah, wanda Annabi Muhammad da kansa manzon Allah ya faɗa a cikin hadisi wanda ya inganta. Wannan hadisin yana Sahihu Muslim, hadisin 162, lokacin da manzon Allah yake bayani game da tafiyar Isra'i, tafiyar da manzon Allah ya zuwa sama. To lokacin Annabi yake cewa wa inda lusul ila sama'i saniya, sama ta farko ya ga Annabi Adam alaihi salam, yana zuwa sama ta biyu, Annabi ya ce fa'iza ana bi ibnatayil khalati, sai gani ga yaran, wato yaran 'yan uwa biyu, kamar ana nufin ibna ammin, 'ya'yan baffanni ko a ce 'ya'yan inna. Sai manzon Allah ya haɗa su, Annabi ya nuna cewar akwai dangantaka, 'yan uwa ne, Isa bin Maryam wa Yahya bin Zakariya, da Annabi Isa da Annabi Yahaya. Annabi sai ya gansu suna haɗe a sama ta biyu. Manzon Allah ya ce kuma 'yan uwa ne. Me yasa aka ce 'yan uwa? Wanda malamai sun yi ƙoƙarin bayani, amma shi manzon Allah bai bayyana ainihin dangantakar Annabi Isa da Annabi Yahaya ba, bai bayyana ba, amma da ya ce ibna khala, wato sun haɗa ta gefe, sun haɗa dangantaka ta wajen uwa. Shine Ibn Hajar a littafin Fathul Bari, mujallar na 6, shafin 540, ya ce wahuma min zurriyyati Suleiman, da Annabi Isa da Annabi Yahaya suna daga asalin zuriyar Annabi Suleiman alaihi salam, suna daga zuriyar Annabi Suleiman. Sunan mahaifiyar Maryam ya ce Hinatu bintu Faqud. Hinatu, wannan ba za ka same shi asali a hadisin manzon Allah ba, amma Ibn Hajar ya ɗauko saboda waɗannan labarai ne waɗanda suke da alaƙa da Banu Isra'il. Wa ismu ukhtiha, sai ya zama ita mahaifiyar Maryam tana da ‘yar uwa. Wannan ‘yar uwar ita ce walidatu Yahaya, ita ta haifi Annabi Yahaya. Mahaifiyar Maryam tana da ‘yar uwa, wannan ‘yar uwar ita ce ta haifi Annabi Yahaya, ana kiranta Isha'u. So kaga kenan da Maryam da mahaifiyar Annabi Yahaya sai zamanto ya da kanwa. Shi yasa manzon Allah ya kira su ibn al-khala, ibn al-khala. To shine Ibn Hajar ya ce kanat Hinatu inda Imran. To ita Hinatu mahaifiyar Maryam ya zamanto tana tare da Imran, wa ukhtuha, yar uwarta kuma fa tana tare da Zakariya, Annabi Zakariya alaihi salam. Wa kanat Hinatu, ita Hinatu wanda ita ce mahaifiyar Maryam, amsaka an halwalad, ta jima ya zamanto ba ta haihuwa. Sun hamalat bi Maryam, ana nan sai Allah ya ba ta ciki, sai ta samu cikin Maryam mahaifiyar Annabi Isa alaihi salam. Da ta samu cikin, famata Imran, sai Imran ya rasu. Wa hiya hamilun, tana da ciki, tana da ciki, Imran ya rasu. Saboda haka lokacin da ta haihu, shi yasa kaji Allah yake bayani, Annabi Zakariya sai ya riƙe yar. Annabi Zakariya ya riƙe yar saboda yana auren yar uwar mahaifiyarta. To kaga kenan yan uwan juna ne, kuma tsakaninsu lokaci guda ne. To mu ci gaba. Ya ce wakila, kuma an ce saddaqahu, Annabi Yahaya ya gaskanta Annabi Isa, wa huwa fi batni ummihi, yana ma cikin mahaifiyarsa.
Ba a ma haife shi ba. Ya ce wakila, kuma an ce, kaga yana gwada cewa riwayar tana da rauni. Fakanat ummu Yahaya, abin da ya faru shine mahaifiyar Yahaya ita ce Isha'u, mahaifiyar Yahaya matar Annabi Zakariya, sai tana gaya wa Maryam, Maryam kuma ita ce mahaifiyar Annabi Isa alaihi salam, sai tana ce mata inni ajidu ma fi batni, abinda yake ciki na ɗinnan ina jin yasjudu lima fi batniki, yana sujuda ga abin da yake cikinki. Wato jinjirin da yake cikinta tana jin alamar yana sujuda ga jinjirin da yake cikin Maryam alaihi salam. Tahiyatan lahu, saboda gaisuwa gare shi. Kaga yace tahiyatan lahu. Me dalilin da yasa Annabi Yahaya yake sujuda? Kamar a zamanin da sujuda din ba shirka bace dan an yi ta ga wani Allah, yana daga cikin nau'ukan girmamawa a wancan lokaci, ba laifi ba ne. Idan aka ce an yi sujuda ga wani, to girmamawa ne gare shi. To shine yasa Alqadi Iyad yake cewa tahiyatul lahu. Akwai hadisin Abdurrahman bin al-Qasim. Abdurrahman bin al-Qasim yake cewa sami'tu Malik ibn Anas, naji al-Imam Malik yana cewa balagani, labari ya iso gare ni, anna Isa ibn Maryam wa Yahya ibn Zakariya, da Annabi Isa da Annabi Yahya, kana hamluhuma jami'an, lokaci guda aka samu cikinsu gaba ɗaya, da Annabi Yahaya da Annabi Isa alaihi salam. Fa balagani, sai al-Imam Malik ya ce labari ya iso gare ni, anna umma Yahaya qalat li Maryam, mahaifiyar Annabi Yahaya take gaya wa Maryam, inni ara ma fi batni yasjudu lima fi batniki, lalle ina ganin abin da ke ciki na yana sujuda ga abin da yake cikinki. To shine sai al-Imamu Malik ya ce arahu li fadli Isa ala Yahaya, ni ina ganin wannan ya nuna cewar Annabi Isa darajarsa ta fi ta Annabi Yahaya alaihi salam. Shi yasa hatta mahaifiyar Annabi Yahaya, wato Allah ya mata isharar da ta gane dan cikinta yana sujuda ga Annabi Isa alaihi salam. Al-Imam Sa'alabi ya ce wulida Yahaya qabla Isa, sai aka haifi Annabi Yahaya kafin a haifi Annabi Isa bi sittati ashhurin, wata 6 ne a tsakaninsu, wata 6 ne a tsakanin. Wannan duk zaka gani a littafin Fathul Bari, yana mujalla na 6 shafin 540. Wato meye ne Alqadi Iyad ke mana ishara da shi? Yana mana ishara da cewar Allah ya ba wa manzanni hankali a lokacin da ɗan adam ba a ba shi hankali haka. Misali, idan mahaifiyar Annabi Yahaya za ta ce ɗan da yake cikinta yana sujuda ga Annabi Isa, ya aka yi san sujuda? Kaga ya samu hankali. To a tunaninka na ɗan adam, jinjirin da ba a haife shi ba a ba shi hankali, kaga wannan ya saba ma asali yanda muka sani. Saboda haka yasa yake nuna cewar Allah ya ba wa annabawa ilimi, ya ba su tarbiyya ta yanda mu ba mu samu irin hakan ba. Mu ci gaba. Ya ce wa qad nassa Allahu ta'ala, kuma haƙiƙa Allah ya tabbatar da nassi ala kalami Isa li ummihi, cewa Annabi Isa ya yi magana ga mahaifiyarsa. Wannan Alkur'ani ya tabbatar, babu shakka Alkur'ani ya tabbatar. Kaga shine yake bada hujja da wannan, ya ce Allah da kansa ya ba da nassi. Idan aka ce nassi, ba a bukatan tawilin kowa, bayani ya zo ƙarara na Allah ala kalami Isa li ummihi inda wiladatiha, lokacin da mahaifiyar Annabi Isa ta haife shi, yaron sai ya yi magana da ita, yaron sai ya magana da ita bi qaulihi la ta'a laha, ya ce mata la tahzani, kada ki bakin ciki. To anan ƙira'a guda biyu ne, saboda haka yasa Alqadi Iyad ya kawo, ya ce ala qira'ati man qara'a man tahtaha. Idan ka yi wa mimun fataha, idan aka ce man wanda yake ƙasanta, to kaga ta haifi Annabi Isa, yaron da yake ƙasanta, sai gashi magana da ya yi, ya ce la tahzani, kada ki bakin ciki. Kaga kenan man tahtaha, ya ce wa ala ƙauli man tahtaha Wanda ke kasanta. To kamar da ya zo a cikin littafin tafsiri, asali bi an kanat Maryam ala akimma, asali Maryam tana kan wani tsauni ta haifi Annabi Isa alaihi salam. Shi kuma Jibril fa tahtal akimma, sai mala'ika Jibril zuwa ƙasan wannan kwarin, ƙasan wannan tudun kai, tana kan wani tudu, wani tsauni ta haifi Annabi Isa. Mala'ika Jibril kuma yana ƙasan wannan tsaunin. Kana Jibrilu tahtal akimma. Saboda haka idan aka ce man tahtaha, wanda yake ƙasanta, sai ya dace da mala'ika Jibrilu. Man tahtaha, mala'ika Jibrilu ya ce mata kada ke bakin ciki. To amma sauran malamai ba su karanta shi a man tahtaha ba, sun karanta ne bi fathil mim wa sana'i wal muradu Jibril alaihi salam, yani inda Ibn Abbasin, kamar yadda aka samu riwaya ta Abdullahi ibn Abbas, al-Imam Suddi, al-Imam Qatada, al-Imam Dhahak, haka nan al-Imam Mujahid, al-Hasan al-Basri. Kaga a ce min tahtiha, wanda kuma shine ya ɗauki ma'anar Annabi Isa alaihi salam. Sai ce wa ala qawli man qala, akwai malamin da kaga kenan a nan waye yi magana da Maryam a lokacin da ta haihu? Wannan ayar da muke magana a kai, waye magana da Maryam? Ce la tahzani, kada ki bakin ciki. Waye wanda ya magana da Maryam? Ɗayan biyu ne malaman tafsiri, wasu na cewa mala'ika Jibrilu ne ya magana da Maryam, wasu na cewa Annabi Isa da ita Maryam ta haifa shi ne ya magana da ita. To in ka dubi yadda ma ƙira'ar ta zo da man tahtaha ko min tahtiha, wannan duk yake nuna bambanci na waɗannan duk. Sai cewa ala qauli man qala innal munadi Isa, a fahimtar malamin da ke ganin wanda ya kira Maryam shine Annabi Isa alaihi salam. To dama shi abin da ke so ya tabbatar mana kenan, Annabi Isa ya yi magana da mahaifiyarsa a lokacin da ta haife shi, yana ƙasa ba ta ɗaga shi ba. Yaron yake cewa karki baƙin ciki ya ke mahaifiyata, tun ma ba ta ɗauke shi ba ya yi magana da ita. To kaga wannan ba za ka suranta rayuwarsa da irin tamu ba. Wa nassa ala kalamihi fi mahdihi, kuma Allah ya tabbatar da maganar da Annabi Isa ya yi yana shimfiɗan jinjiri, shine mahdihi, yana tsummar goyo, yana tsumman goyo ya yi magana. Kaga wancan magana ta farko babu ittifaki a kai saboda bambancin ƙira'a, amma akwai malaman da suke ganin Annabi Isa ne wannan magana. Na biyu fa, wanda duka Suratu Maryam ta zo da bayanin a jere, in ka dubi aya ta 30, faƙala sai ya ce inni Abdullahi, ni bawan Allah ne, ataniyal kitabu, Allah ya bani littafi, waja'alani nabiyya, kuma Allah ya saka ni annabin Allah ne. Kaga fa yana tsumman goyo Annabi Isa yake wannan magana. Wannan shi ya nuna cewar yanayin halittar su daban ce. To wa qala ta'ala, to sai ya sake ba da misali kuma. Kaga ya ba mu misali da Annabi Yahaya da Annabi Isa, to sai kawo misali, ya kawo misali da Annabi Suleiman. Shi yasa ya ce fafahamnaha Suleiman, sai muka fahimtar da amsar mas'alan ga Suleiman, wa kullan ataina hukuman wa ilma. Kowanne da Annabi Suleiman da baban shi Annabi Dawud, kowannen su mun bashi hukunci kuma mun bashi ilimi. Kaga Allah ya tabbatar ya ba ma Suleiman fahimta yana ɗan ƙarami. Wannan ma'aya ce ta Alkur'ani, Suratul Anbiya, aya ta 68. Wa qad zukira, to sai ya ce an ba da labari min hukumi Suleiman, game da hukuncin da Annabi Suleimanu ya yi, wa huwa sabiyun, alhali yana ɗan ƙarami, yana yaro, wanda Alkur'ani ya tabbatar, sai da ya kawo ayin Alkur'ani da ya ce fafahamna ha Suleiman. Kaga ya mana ishara ne da nassi na Alkur'ani. To sannan kuma malamai sun ba da labari misalin fahimtar da Allah ya ba mu Annabi Suleiman yana ɗan ƙarami, wa huwa sabiyun yal'abu, yana wasa da yara, amma Allah ya ba shi ilimin da manya ba su da shi. Sai ya kawo misalai guda biyu. Na ɗaya, fi qadiyyatil marjuma, Game da mas'alar matar da aka jefe ta. Idan aka ce almarjuma, ana nufin matar da aka jefe ta. To wannan ya samu hadisi, ko da yake babu inda aka samu hadisi ingantacce daga manzon Allah, amma dai akwai hadisin Abdullahi bin Abbas, Allah ya kara masa yarda. Abdullahi bin Abbas ya ba da labarin abin da ya faru, ya ce inna imra'atan hasna'a min bani Isra'il, wata mace ce kyakkyawan gaske daga cikin banu Isra'il. Wato zamanin da ya zamanto aka samu wata mace kyakkyawan gaske. Rawadaha an nafsiha arba'atu min ru'asaihim, sai aka samu manyan banu Isra'ila kamar guda huɗu, manyan banu Isra'il suka yi ƙoƙarin lalata da ita. Ita wannan matar manyan mutane ne, shugabanni. Famtana'at ala kullum minhum, sai ta ƙi yarda kowanne daga cikinsu ya lalata da ita. To fattafaku fi ma bainahum alaiha, sai suka haɗu, suka yi ittifaki, suka yi shawara akan cewa za su kulla mata sharri. Waɗannan manyan mutanen, sharrin da za su yi mata shine, ai dama mutum huɗu ake nema shaidu na zina, saboda haka za su ba da shaida gaban Annabi Dawud alaihi salam akan cewar wannan matar ta yi lalata da karanta, annaha makkanat min nafsiha kalban laha, tana da wani kare. Saboda haka suka zo ga Annabi Dawud alaihi salam, sun zo ga Annabi Dawud suka ce suna ƙaran ita wannan matar, dukkansu su huɗu sun ganta a lokacin da wani kare da take da shi yake lalata da ita. Kaga kenan ba ma mutum ba, kuma da yake manyan mutane ne, tunda aka ce ru'asa'u bani Isra'il, kaga ba yara ba ne, ba ƙananan mutane ba ne, mutane ne masu muƙami. Ko da a ce ba su kai mutum huɗu ba suka faɗi wannan maganar, jama'a za su iya ɗauka. Bare gashi sun haɗu, sun haɗa kawunansu mutum huɗu suka ba da wannan shaida. Wa shahidu alaiha inda Dawud annaha makkanat min nafsiha kalban laha. Sun zo gaban Annabi Dawud suka ce wannan matar tana da wani kare, mu mun gani karen yana lalata da ita. Qad awwadathu zalika minha, ta koya ma karen yadda zai iya lalata da ɗan adam kuma yana lalata da ita. Fa amara bi rajmiha, saboda haka sai Annabi Dawud ya ce an gama, dama shaidu huɗu ne, a je a jefe ta. To wanda labarin yana gwada cewar an jefe ta din, ba shakka ta mutu. Kaga wannan ya ba da misalin cewar jifan mazinaci ba wai hukunci ne da ya fara daga zamanin manzon Allah ba. Babu shakka jifan mazinaci hukuncin yana cikin Attaura, shi yasa za ka gan shi a cikin Bible. Babu shakka zamanin banu Isra'il wannan ya tabbata. To falamma kana ashiyatu zalika al-yawm, da abin ya faru da safe, can da yamma sai Annabi Suleiman, kaga babansa ne ya hukunci da safe, ya hukunta kisa ga wannan mata tunda an samu shaidu huɗu. Da yamma shi kuma yaron Annabi Suleiman sai ya kira abokansa, wacce ma'a ma'ahu wildanun misluhu, yana da abokai waɗanda suke sa'o'insa, yara ƙanana. Fantasaba hakiman, sai ya ce to za mu yi wani wasa, za mu yi wani wasa da ni da ku, in ji Annabi Suleiman. Ni ne alƙali, ni ne zan fito a matsayin alƙali, kamar drama ce. Wa tazayya arba'atan minhum bi zayyi ula'ika, sai ya ce to ku kuma mutum huɗu daga cikinku za ku zo ne a matsayin masu ƙara a gabana. Kaga yara ke wasa da juna. Sai ya ce wa akhar bi ziyyil mar'ati, sai aka samu wani kuma, to kai kuma za ka zo ne a matsayin matar da aka yi makage cewa ta yi zina. Kaga Annabi Suleiman kenan ya shirya drama na kotu wanda tsakaninsa ne da yara ƙanana yan sa'o'insa. Wa shahidu alaiha, saboda haka da aka zo da ƙaran, sai Annabi Suleiman ya zauna a matsayin shine alƙali. Sai gashi an kawo waɗannan mutane guda huɗu sun kawo ƙaran ita wannan mata akan cewar ta yi lalata da kare. To maimakon shi Annabi Suleiman ya hukunci irin wanda babansa ya yi, shine ya hukunta cewar aje a jefe ta, kuma an jefe an kashe ta.
Sai Annabi Suleiman ya ce farriqu bainahum, ku hudun nan kun ce kun ga ita wannan matar tana kare yana lalata da ita? Suka ce eh. Sai yaron ya ce to kowane ɗaya daga cikinku a ɗauke shi a kai shi ɗaki daban. Saboda haka sai aka rarraba su, wannan an kai shi gabas, wannan yamma, wani kudu, wannan arewa, an raba su. To da aka raba su, fasa'ala awwalahum, sai ce a kawo na ɗaya. Sai aka kawo mutum guda daga cikin mutane hudun, daga cikin waɗannan yaran. Sai ya ce ka ce ita wannan matar kare ya yi lalata da ita? Ya ce eh. Sai ya ce to abin da nake so ka gaya min kawai, ma kana launin kalbi, yaya launin karen yake? Sai wannan ya ce aswadu, karen baki ne. Fa'azalahu, sai ce to ku kai can ku tsari ku ajiye. Sai a kashi kan kujera aka ya zauna. Yana zaune an gama dama abin da ake so a ji kenan. Sai ce wastada al'akhar, a kira wani. Sai aka kira wani yaro ɗan ƙarami fa. Da aka kira na biyu da ya zo, ka ce wannan matar ta yi lalata da kare ko eh? Sai ce ah to ma launuhu, gaya min launin karen. To ka san wannan ba su riga sun yi mitin a kai ba. Faƙala sai ce eh ahmar, karen ja ne. Sai ce to kai ma je ka zauna kusa da wancan. Sai ce a kira min wani. Da aka kira na uku sai ya ce agbashu, shi wannan karen baki-baki ne. Sai ce to ba baki ba ko? Ya ce baki-baki ne. Ya ce to kai ma je ka zauna. Wa qala al-akhar, sai aka kira na huɗu, yaya launin karen? Sai ya ce abyadu, karen fari ne. To shikenan yanzu sun haɗu suna zazzaune. Yaro fa sai zama drama ne tsakanin shi da yara 'yan uwansa, wanda ubansa ne ya yi wannan hukuncin da safe har an kashe mace, amma kuma uban bai samu wannan hikimar ta shari'ar ba. Ga yaron kuma Allah ya bashi wannan fahimta. Shi yasa Allah ya ce fa fahamnaha Sulaiman, sai muka fahimtar da yaro Annabi Sulaiman. Amma duk da haka Allah bai kushe ma uban ba, ya ce wa kullan ataina hukman wa ilma, kowannensu mun ba shi hukunci, mun ba shi ilimi. Saboda haka yasa abin da uban ya hukunta bai zama laifi ba, domin inda laifi ne da Allah bai yaba masa ba. Kaga Allah ya yaba cewar fahimtar Annabi Suleiman ta fi akan fahimtar babansa shine Annabi Dawud. Amma ta wannan hukuncin babu shakka abin da shi Annabi Suleiman ya aikata shine daidai, ba abin da mahaifin ya aikata ba. To lokacin da fahukiya zalika bi Dawud, dama lokacin da Annabi Suleiman yake irin wannan drama akwai manyan mutane sun taho suna kallo, da suka ga wannan sai aka ruga aka je aka samu uban, aka gaya wa uban, kaji kaji ga dramar da ɗanka ya yi fa. Sai baban ya ce to maza a kira su, maza a kira waɗannan mutane guda huɗu suka ba da shaidan cewa matan nan wato ta yi lalata da kare, tunda an samu kuskure na farko ba za a yi na biyu ba. Da aka kira su, fa'amara inda zalika bi qatlihim, ya ce gaba ɗaya kashe su. To kaga koda ta mutu ita su ma dai sun mutu, koda ita ta mutu din. Don haka wannan misali ne, shi yasa Alqadi Iyad ya kawo mana shi wannan labarin, shi ake kira qadiyatul marjuma. Qadiyatul marjuma wato mas'alar da ta auku ga matar da aka jefe. Amma kaga bai ga mana labarin ba, illa dai kawai ya kira sunan wannan mas'ala din. To na ɗaya kenan, wannan mas'ala ta ɗaya ne. Sai ya ce wa fi qissati sabiyyi, to sannan akwai labarin wani yaro kuma. Kaga kenan abin da ya auku ga shi Annabi Suleiman ba guda ɗaya ba ne. Kaga wannan karo na farko ne. To akwai wani karon kuma, shi yasa ya kawo misalai guda biyu. Ya ce fi qissati sabiyyi, game da labarin wani yaro, ya ce maktada bihi Dawud abuhu, wanda babansa Annabi Dawud sai da ya koyi da yaron. Kaga yana nuna cewar yaron ya ba da hukunci wanda uban sai da ya goyi baya a kai. To wannan labarin shine wanda hadisinsa ya inganta daga manzon Allah.
Amma labari na farko, qadiyatul marjuma, wannan labarin ba shi da inganci. Hadisin Abdullahi bin Abbas wanda yana cikin riwaya ta Ibnu Asakir. Amma wannan abu na biyu, qissatu sabiyyi, labarin wani yaro. Me labarin? Wanda ya zo cikin hadisin Abu Huraira, Allah ya kara masa yarda. Manzon Allah ya ba da labari, ya ce kanat imra'atani, wasu mata biyu ne a zamanin Annabi Dawud alaihi salam. Annabi Dawud a zamaninsa aka samu wata mata biyu, ibnahuma ma'ahuma ibnahuma, suna tare da 'ya'yansu. Mata biyu ne, kowace mace tana da ɗanta. Ja'a zi'ibu fa dhahaba bi ibni ihdahuma, sai ga dabban daji ta zo, kamar misali a ce kura, sai ta ɗauke. Kura da ta zo sai ta ɗauke ɗaya daga cikin yaran. Faƙalat lisahibatiha, sai matan ɗaya sai ta ce ma ɗaya, inna ma zahaba bi ibniki, ai kura ya tafi da ɗanki ne ba ɗana ba. Wa qalat al-ukhra, ɗayan kuma ta ce inna ma zahaba bi ibniki, a'a ɗanki ne kura ya ɗauke, ni ga ɗana. To sai zama suna jayayya, musamman idan sabon haihuwa ne yana iya faruwa. Misali dukkansu sun haihu, sai kuma ga kura ya taho ko wata dabban daji, wanda shi yasa ya kawo kalma ta azzibu. Dan idan aka ce azzibu ana nufin dabban da ke farautar wani. To sai zama wannan dabban ta ɗauke yaro ɗaya ne kawai. To sai uwayen suna ta gardama tsakaninsu. Fata haka ma ila Dawud alaihi salam, ƙara sai ta kai su gaban Annabi Dawud alaihi salam. Wannan babu shakka ya inganta daga manzon Allah. Annabi shi ya ba da labarin nan. Da aka zo gaban Annabi Dawud, faqada bihi lil kubra, sai Annabi Dawud ya ce a cikinsu wacce tafi yawan shekaru? Da Annabi Dawud ya fahimci akwai wacce tafi yawan shekaru, sai Annabi Dawud ya ce to ta ɗauki ɗan nata ne. Saboda shi a hukuncinsa, a fahimtarsa, wanda tafi hankali za ta fi faɗin gaskiya, mai yawan shekaru kuma ana tsammanin ita ce za ta fi hankali. Fa kharajata ala Suleiman bin Dawud, sai gashi sun fito daga fada, daga kotu, sun fito daga kotun Annabi Dawud. Suna fitowa sai ga Annabi Suleiman shi kuma yana wasa a kofan gida. Sai ya ce ku tsaya, me ya faru? Fa akhbaratahu, sai suka ce kaji kaji abin da ya faru, ni ina da ɗa, ita ma wannan tana da ɗa. To sai zamanto wata kura ta ɗauke ɗaya daga cikin yaran. To ni na tabbata ba ɗana ba ne, ita ma ta ce ba ɗanta ba ne. Shi ne sai Annabi Suleiman ya ce au, menene hukuncin da baban ya yi? Ya ce to baba ya ce ita babbar ta ɗauki ɗan. Sai yaron ya ce a'a, ku dakata ku jira. Sai ya ce ito ne bisikini, ku kawo min wuƙa, in ji yaron. To kaga aka ce ɗan alƙali kuma shine mai mulki a ƙasa, ya ce a kawo wuƙa don zai iya yanka ka, ba abin da za ka yi. To sai ce a kawo mara wuƙa. Sai ma ya faɗa ya ce a shukkuhu bainahuma, ai abin da ya fi zama adalci shine mu raba yaron da ya saura, mu raba shi biyu, mu ba ma wannan rabi, mu ba ma wannan rabi. Kaga an zauna lafiya. Ya za a ɗauki a ba wa mace ɗaya? To idan aka yanka yaro ai ya mutu ko? To amma hikima ce yayi Annabi Suleiman. Faqalatu sugura, yana cewa a kawo wuka za a yanka yaro, sai ita ƙaramar sai ta ce la taf'al, kar kai haka, yarhamukallahu, Allah ya maka rahama, kar kai haka. Idan aka yanka yaro ai mutuwa zai yi. Huwa Ibnu hana, bar mata ɗanta ne. Sai Annabi Sulaiman ya ce to ke kuma ɗanki ne, tunda har kike da tausayi, domin uwa ta fi kowa tausayin ɗa. Tunda har ke ce kika fara yunkurin cewa kar a kashe wannan yaro, kaga kenan tana da tausayin yaron. Sai Annabi Sulaiman ya ce wannan ɗana ki ne, karɓi ɗanki tafiyarki. To labarin ya isa ga baban, sai baban ya dawo ga hukuncin ɗan. Shine abin da shi Alƙadi Iyad yake faɗa a nan, ya ce fi qissati sabiyyi, game da labarin wani yaro, maktada bihi Dawudu abuhu, ya zamanto Dawudu baban Annabi Suleiman sai da ya koyi da ɗansa Annabi Suleiman. To wannan babu shakka gaskiya ne.
Saboda yana Sahihul Bukhari, yana Sahihul Bukhari, yana Kitabul Fara'id, babu idza da'atil mar'atu ibnan. Musamman ma al-Imam Bukhari ya kawo shi a matsayin wata hujja ta shari'a a zamanin manzon Allah. Shine hadisin 6621, yana Sahihu Muslim, Kitabul Aqdiya, babu bayani ikhtilafil mujtahidin, hadisi na 4449. To babu shakka wannan ya tabbata a zamanin Annabi Dawud alaihi salam, wanda wannan shi ya sa malamai suke cewa Allah Maɗaukaki ya ba ma yara ƙanana baiwa, Allah ya ba ma manzanni suna yara ƙanana ya musu baiwar ilimi, ilimin da manya ba su da shi. Kaga dai ga ilimin da Annabi Suleiman yake da shi, sai ka yi mamaki a wurin waye ya koya. To wannan ya sa kamar misali Ibn al-Qayyim al-Jawziya a littafinsa At-Turuqul Hukumiyya ya kawo misalai na irin abin da ya faru a zamanin da, wanda shine ake nufi da al-hukmu bil istidlali, al-hukmu bil istidlali, wanda ke nuna idan mutum alkali ne to ba wai sanin hukunci shine abin da ya fi dacewa gare shi kawai ba, wato hikimar kafa dalilin yana daga abin da ake yabawa idan mutum yana da shi ta sashin alkalanci. Kaga shi yaron hikima ce, da hikima ya fito da gaskiyar magana, amma uban shi kuma ya amfani da hankalinsa ne, wanda kuma amfani da hankalin ba ko da yaushe yake dacewa ba, ba ko da yaushe ba ne mutum yake dacewa da gaskiya. Dole za mu dakata haka. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل سأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.